Ɗanɗana mana wannan ne ya ce la'allahum yarji'un. Jerin abubuwan mayen nan da yara suke samu yau, lakasera za a samu a zuba mata maganin mara da ke ɗauke da codeine a cikin shi, yaro ya sha ya bugu. Kaga yaro ya riƙe roban lakasera yana sha, ka ɗauka abin arziki yake, giya yake sha, ɗan musulmi. Kaga yarinya 'yar musulma tana shan wannan, giya ne. Matan aure ta aika a siyo mata ta makale a ɗaki ta zauna tana shan waɗannan abubuwan, duk giya ne, maye ne. Dan me? Dan me ba za a hana waɗannan abubuwan ba? Ba a san masu yi ba ne, koko ba a san masu shigowa da su ba ne, ba a san masu saidawa ba ne? Duk an sani. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Gaba ɗaya an sani, amma me yasa ba za a ɗauki mataki ba? Amma inda yau kai malami ne mai wa'azi, za ka zo ka faɗi gaskiyan abin da zai taimaki al'umma da ƙasan da kowa, sai a ce ka saba ma policy da ake tafiya a kai, kai an san inda kake, za a nemo ka a ma sharri a hukunta ka. Abin da ba ke rayuwa a ƙasan nan kenan. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Shi sa lallai ilalla muna kira ga wanda alhakin wannan al'amari yake a hannunsu su ɗauki mataki. In ba su ɗauki mataki ba, Allah maɗaukin sarki shi da kanshi zai ɗauki matakin ai, domin shi ya hana waɗannan abubuwan. Ko bai ɗauki mataki yanzu kana raye ba, ai zai ɗauki ranka kuma zai ɗauki mataki a kanka, domin za ka je inda kai mulkin da kake tunƙaho da shi, ko dukiyar da kake tunƙaho da ita, ko kuma waɗanda ke ɗaure ma gindi ke abin da za ka yi, duk ba sa nan. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah maɗaukin sarki ce ga kun zo mana ɗaya bayan ɗaya, ɗaya ɗakun ku tallin tal, babu wani wanda zai rako ka, kai kaɗai za ka tafi ga Allah maɗaukin sarki. Kama khalaqnakum awwala marra. Allah ce wa ma nara ma'akum shufa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka. Duk wanda kake cewa zai tsaya maka, kuna tare, yana tare da kai, zai Allah ce ba mu gan shi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi zaka je kai magana tsakanin kai da Allah, babu tafinta tsakaninku. Jahannama na jira in ka faɗi, in ko ka ci saraka ka har aljanna. To ka duba ka ga abin da kai tsakaninka da Allah, za a raka ka zuwa aljanna ne? Ana fahimtar wannan? Duk waɗannan ba.